Sarki fara baby. To, dan Allah in kin shiga ina so ki gaishe min da Fatima ta.
Insha Allah za.
Wato Fatima tana da biyayya, yarinya na tana burge ni wallahi. Allah sa mun yi aure ta zuce mana zaman na yi.
Lafiya.
Na gajiya.
Eh.
Sarki sun gida.
Shikenan, tunda kin kawo min tantiri cikin gida mara kunya mai ruwan barayi. Ai shikenan.
Baba, shi ne wanda nake faɗa maka fa, kuma tare muka yi makaranta.
Ha, na ga makaranta kuwa. Watan ya zo ya lalata tarbiyyarki, ya ɓata rayuwarki, shine a haka kenan ko?
Sarki. Dama baba, ka riga ka san mun riga mun yi magana da Farida, kuma ni dama ba mazauni ba ne, ina harkar taki ne zuwa Lagos zuwa kuma Port Harcourt ko? So sai na ce idan na biyo dama Allah ya sa mun haɗu da kai za mu gaisa. In ɗan kawo maka ɗan isa hali na goro.
Kai kai kai. Amma yaron nan mutumin kirki ne kai.
Wallahi ba zama nake ba sosai.
Eh, watan harkar taki kake yi.
Wallahi.
A ina kenan?
Zuwa Lagos, Port Harcourt, in na zo Kano ina hutawa sai in wuce.
Allah sarki. Ai mutanen ne yanzu ka san mutum sai dingil dingil wando ya faffasa wanduna ita yawo iya bi yana bata 'ya'yan mutane. To in ba kai hatara ba sai ka ga abin da muke faɗakarwa kuma ya zo mu ya shigo cikin layin.
Gaskiya ne.
He, amma dai da aure kake son ta ko kuma ya abin yake? Gaya min gaskiya.
Gaskiya baba, ina ƙaunarta ne da aure.
To kai dan wane gari ne?
Eh to, gaskiya dai dama ni ɗan asalin garin Sambisa ne, Maiduguri.
Eh, ban ji da kyau ba, me kace?
A ɗan Maiduguri ne ni, Sambisa.
Eh.
Kuma dama idan na shigo Kano nake so idan an yi auren in mun je sai na ajiye ta a Sambisa, idan na zo Kano sai in wuce Port Harcourt.
Eh, riƙe nan. To Riƙe nan. Ba za kana nufin in kai auren za ka ɗauke ta ka kai ta Sambisa?
Eh, dama a can nake so mu zauna.
A can Sambisa.
Eh to, idan muka je ɗan yi hutu ɗan kwana 2 a can, na ɗan leƙa na ganta, sai in zo in wuce Lagos.
Yanzu bawan Allah, wannan kuɗin da ka bani a matsayin me suke? Wannan kuɗin da ka bani a matsayin me suke?
Allah sarki baba. Dama ka sani idan Allah ya sa na auri Farida, na ajiye ta a Maiduguri Sambisa. Zan biyo ta Kano ne in dinga ganin ka ina maka ɗan isahani na alkhairi. Ni kuma sai in wuce Lagos insha Allah.
To ba 'yata zan saida ba. Riƙe wannan kuɗi da kake gani. Kawai yanzu sai ka zo fiye da huɗu ka zo ka ce Sambisa za ka ɗauki 'yata ka kai. To waye zai je ya ɗaura auren a nan?
A dama idan na aure ta ina so ne in aure ta in kai ta can aji. So sai kuma in biyo ta Kano in dinga gaida kai ina maka ɗan isahani. Sai in wuce Lagos, dama a har can nake harkar taki na.
Ba Allah, magana nan taka akwai duba. Akwai duba a cikin ta wallahi. Ka kikimi ya ka kai Sambisa ba ma Lagos ba. Ina laifin a ce ka ajiye ta a Lagos, idan ka biyo za ka zo ka rinka biyowa Kano.
To wallahi baba, shi ne wannan to ba shi. Mun gode.
To.
Mun gode baba.
To, ba ni abin ne da ka faɗa ya girgiza ni wallahi. A ce Sambisa direct. Ko da yake tun da ɗaurin auren a nan za a yi shi, tun da nan ni zan faɗi inda za a ɗaurin aure.
Eh, gaskiya ne.
Iyakaci kai da 'yan ɗauka amarya ne. Sai ku biyo kenan ko?
Gaskiya ne.
To na fahimta. Sannan kuma iyakaci za ka ɗan rinka shigowa Kano ɗin kana duba yadda muke ko?
Gaskiya ne, zan dinga biyowa.
Eh, to hakan yayi daidai.
Muna gaisawa.
To ba damuwa.
To na gode.
Na wuce. Ke yi na fito.
Ashe dama baban ku haka yake, mutumin kirki. Ba ruwansa wallahi.
Ba ruwansa.
A to ya kamata yanzu Kina ji fari, sai mu je mu ɗan huta mu sha shayi.
Bai da matsala. Ba ma damuwa, mu je.
A'a. A